Abba ka cika gwarzo, komai ake buƙata kayi. Kana ta aiki gwamna, wasu ko suna ta ihun banza. Gani ma ya kori ji, ba sai na faɗa ba. Yau duk wani wanda yake kallon social media ko kuma yake da kunne ko yake da ido, to ba sai an gaya mashi waye Kwankwaso ko Abba ba. Haka ya sanya nake yi wa jam'iyyar NNPP. Da ni ba wai na tafi kai tsaye a jam'iyyar NNPP, na gaya maka ni mawaƙi ne na kallon cancanta. Ganin hadarin Gawuna shi saka ina alo ganin hadarin Gawuna sun yi ɓari tsaba ta jiƙe, an ci kuɗin dolaye a kotu, Abba Kabir gwamna ne sama. A ni shawarar da zan iya bashi kowane ɓangare ne, amma bai wuce cewar ya ƙara ƙarfafawa na jikinsa gwiwa, su zamana cewa suna tafiyar da ayyukansu cikin tsari, bisa amana da kwanciyar hankali, da taimaka mashi daidai da yadda ya kamata, musamman waɗanda suke tare da shi, na kusa da shi, na jikinsa, saboda su ne suke da damar da za su iya taimaka mara taimakon ya je inda ake so, kuma su ne za su iya ɓata mashi ɓatawar ta tafi inda ba a tunani. Sunana Muhammad Buhari Usman, wanda aka fi sani da Ƙosan Waƙa.
To za mu so mu ji a taƙaice, wane ne Ƙosan Waƙa?
To, a Ƙosan Waƙa dai wani bawan Allah ne ɗan Katsina, a jihar Katsina, a local government ta Kurfi, a Tsauri B. Akwai wani ƙauye, tunda can ne mahaifata, ana ce da shi Kiya Sono. So a nan ne mahaifata, amma Ƙosai a Katsina yake, a cikin garin Katsina yake. So kuma na yi makaranta, na yi firamare a Kiya Sono, na yi sakandare a Kurfi. To daga nan dai muka saki karatun ma, in ce maka na boko, muka ajiye shi gefe guda, muka tsunduma cikin wannan hulɗa. Tunda ni kuwa lokacin da ina boko akwai karatu da nake yi na allo, wanda yana daga cikin abin da ya bani dama, ya ƙara min haske a ƙwaƙwalwata, na samu damar da har na shiga cikin fage na wannan sana'a da muke ciki.
To za mu so mu ji a gwagwarmayar waƙa da wane ɓangare aka fara, duba da a iya cewa an fi jin ka ko kuma ka fi shahara a ɓangaren waƙoƙin siyasa.
Eh to, gaskiya ni a ɓangaren waƙa, domin Allah, a da waƙoƙi na ɗan fara yi haka, na ɗan shirme-shirme haka, ɗan turanci turanci. To daga nan sai na fahimci cewa ba wannan ne abin da ya dace ba. Sai na zo sai na fara yabo na ma'aiki, wanda shi ne ya bani damar da ya sanya ma aka fara sani na, na fara dalilin shi na fara ma barin Najeriya, na ɗan je wasu ƙasashe kaman irin Nijar da ma dai ɗan sauran wasu wurare, waɗanda wannan sanadiyyar waƙoƙi na bege su suka fara bani damar da aka fara sani na, aka fara sanin waye Ƙosai.
Kamar wace waƙar begenka da kai a baya za ka iya ɗan tsakura wa masu kallon ka, kasancewar wani zai mamaki ya ji an ce Ƙosai ya taɓa waƙoƙin bege a baya?
To, waƙoƙin da na yi a baya suna da yawa, sai dai ina iya kawo wata wadda na san a yanzu haka ma ko a YouTube ko a ina ne kana iya samun ta, wadda a cikinta za ka ji ana: "Da ba dan ma'aikina ba, na gama kewayata, ni dai ban ga kamar ma'aikina ba, da ba dan zuwanka ba annabi, da har yau ba mu san komai ba." So wannan tana daga cikin waƙoƙin da a halin yanzu na san cewa an ɗan santa bakin gwargwado.
Na'am. To waƙar siyasa ko kuma fagen siyasa fa, a jam'iyyance ka fara waƙa ko dai ɗaiɗaiku ka fara yi wa waƙoƙi, musamman a cikin 'yan siyasar ƙasar nan ko arewacin Najeriya?
To waƙar siyasa, ni na fara waƙar siyasa da sunan kishi da ɓacin rai sakamakon wani abun, ko in ce wasu abubuwa da na gani 'yan siyasa na yi, na ganin cewar ya kamata tunda mu ma Allah ya ba mu hikima mu yi amfani da ita wajen isar da saƙo. Ni a waƙoƙin siyasa kusan in ce na fara ne da adawa, don ko a jihata waƙoƙin da nake yi na adawa ne, ba waƙoƙi ba ne na gwamnati. Daga bisani ne muka zo muka koma a cikin gwamnati, kuma kowa ya san yanda hulɗa take tsakanin 'yan siyasa da mawaƙa.
Na'am. Kamar wace jam'iyya ka fara waƙewa ko kuma wa ka fara waƙewa 'yan siyasa?
To gaskiya waɗanda na fara waƙewa 'yan siyasa suna da yawa.
Kamar yadda na gaya maka tun farko, na faɗa maka tun farko, na ce maka ni waƙar siyasa, ko da ke ban ma buɗe maka ba, tunda yanzu muka shiga fagen siyasa. To waƙar siyasa na fa kamar da na gaya maka da adawa na fara.
Eh, ma'ana kishi.
Saboda haka ba sai na ce su wane ne ko nema kaza nema kaza ba. To amma dai na yi abun, na nuna abun da ya dame ni a raina, wanda ke kallon ya damu al'umma, kuma a lokacin ya yi tasiri, domin hakan ya sanya har aka zauna aka gane menene mafita, kuma har ya kasance a wannan lokacin mu ma an neme mu, an ba mu wata dama da za mu iya fitowa mu faɗa a ji kuma a gani a ko'ina. To saboda haka mun yi nasara a nan ɓangaren cewar da muka shigo cikin waƙar siyasa mun yi nasara, domin shigowar da muka yi ya ba da damar da ya kasance gwamna ko wani mai mulki zai iya tsayawa ya saurare su ya kawo su ƙosai, ko kuma me su ƙosai suke so a yi ko a fahimta. Ina fatan ka gane.
Na'am, to wace waƙa kai a wannan lokaci?
Gaskiya waƙoƙin da ne a wani lokaci suna da yawa, kuma abin da ya wuce baya ni ina kallon tunda waƙoƙi ne waɗanda sun ɗan shafi kamar irin zambo da habaice-habaice, bai kamata a ce an ce kaza, an ce waƙa kaza ba, saboda na san cewar yanzu in an tuno da abin da ya wuce baya, yanayin yanda muka yi abin bai kamata a ce an dawo da shi yanzu ba, saboda waɗanda aka yi mawa kusan in ce yanzu ana tare da su.
Ma'ana an riga an zo an tafi a ƙarƙashin inuwa.
An riga mun nuna masu abin da muka nuna masu, sun fahimta kuma sun gane. To kenan tunda sun fahimci abin da muka nuna masu, to bai kamata a ce an dawo masu da abin da ya wuce ba, kada a sosa masu, kada dai a yi zancen baya, kawai a yi zancen abin da ake kai.
Kar a tuna baya. A baya an san ka da musamman waƙa ta jam'iyyar APC ko 'yan siyasan jam'iyyar APC, amma sai aka ga ka koma Kwankwasiyya. Me ya faru ko kuma me ya ja hankalinka a wannan lokaci ka bar wannan tafiya ta APC ka koma Kwankwasiyya?
To, wato ita wannan tambayar taka da kai tana da buƙatar a yi maka bayani yadda za ka fahimci wane ne ƙosai, kuma ya ƙosai yake mu'amalar shi da 'yan siyasa ko da jam'iyyun siyasa. Saboda ni ba mawaƙin NNPP ba ne ba kaɗai, ba mawaƙin APC ba ne kaɗai, ba mawaƙin APC ba ne ba kaɗai, ba mawaƙin PDP ba ne ba kaɗai. Ni sunana mawaƙin da yake ma waɗanda suka zama cancantattu, waɗanda suka cancanta, waɗanda nake kallon cewar jama'a da niyyar jama'a ra'ayinmu ya zo ɗaya da su, kuma mune masu kyakkyawan zato, ko kuma sun yi wani abu an ga cewar abin da suka yi abu ne na ƙwarai, ko kuma sun zo da abin da ake kallon abun nan ingantacce ne. Hakan ta sanya ni ba wai zalla mawaƙin NNPP ba ne ko APC. Saboda yanzu bari in baka misali, kaga a Katsina APC nake mawaƙa, kuma kowa ya san ni ina daga cikin mawaƙan gwamnan Katsina. Sannan a wasu jihohin ma akwai jihar da PDP ne mawaƙa. Me ya sanya ne musu waƙa? Su ma na kalli cancantar. Yanzu ba wai iya Najeriya ba, akwai wasu ƙasashe ma waɗanda suna da yawa waɗanda na shiga kuma na ɗan tattaɓa waƙoƙin abin suka shafi siyasa. Su ma zaka kula ba wai jam'iyya nake kallo ba, saboda ita jam'iyya wasu ne suke kallon jam'iyya kamar wani abu ne mai muni. Jam'iyya ba ita ke da muni ba. In ka kamar ka duba, in ka kalli kamar cikin addinin mu, wasu zaka suna ta faɗa su rigima wanda abin da bai kamata ba, saboda babu inda babu na kirki, babu inda babu na banza. So jam'iyya in ka kalle ta ba ita ce ta banza ba, akwai wasu waɗanda suke cikinta, a nan ne ake samun na banza, a nan ne ake samun na kirki. Shi sanya na yanke shawarar cewa ni ba zalla jam'iyya ba zan dinga kalla, zan kalli waye jagora a jam'iyya, wa ke shugabantar jam'iyya. Hakan ya sanya na yanke shawarar a Kano, tunda na fahimci cewa Kano ba wai jam'iyya bace ba, Kano Kwankwasiyya ce. Tunda yanzu tambayar ka ai ta shafi Kano. Kano ba jam'iyya bace ba, Kano Kwankwasiyya ce. Saboda yau ana iya cewa can aka nufa Kwankwasiyya nan, kuma kowa can zai yi. Saboda haka muna kallon waye jagoran Kwankwasiyya, mutum ne wanda yake da kishin al'umma, yake da son ci gaban al'umma, ka fahimta, yake son kuma ya nema wa ƙasa ko ɗan adam ko ma mene ne, ya nema mashi mutuncin shi. Shi sanya na yanke shawarar bari in yi tafiyar Kwankwasiyya. Na fahimci wannan tafiya ce ba ta son zuciya ba, ba ta son rai ba. Ba fa na ce maka a'a, ina nuna maka jagororin da suke cikin Kwankwasiyya su ne jajirtattu, kamar in ka ɗauki Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, in ka ɗauki kamar Gwamna Abba Kabir Yusuf, so da dai sauransu.
In ka kalle su za ka ga mutane ne waɗanda gani ma ya kori ji, ba sai na faɗa ba. Yau duk wani wanda yake kallon social media ko kuma yake da kunne ko yake da ido, to ba sai an gaya mashi waye Kwankwaso ko Abba ba. Haka ya sanya nake yi wa jam'iyyar NNPP. Da ni ba wai na tafi kai tsaye a jam'iyyar NNPP, na gaya maka ni mawaƙi ne na kallon cancanta, ba wai wani fati shi ba da sauransu. Saboda fati yau ana mutanen da ke ciki suna iya fita, na kirki na iya tafiya, na banza su shigo, na banza na iya tafiya, na kirki su shigo. Ka fahimta? Saboda haka fati bai daga cikin abubuwan da nake kallo a matsayin abin dogaro na ko kuma abin da na riƙe a waƙar siyasa. A'a, ni na riƙe cewar kawai cancanta. Duk wani wanda zaka ji ya ce wai fati kaza ne na banza, fati kaza ne na kirki, to idan domin Allah bai ma kanshi adalci ba. Idan har mutum ya ce wai fati kaza ne na kirki, fati kaza ne na banza, to bai yi wa kansa adalci ba. Saboda ba fati ba ne ba matsalar. Matsalar tana nan daga su waye a cikin fatin, su ke shugabantar ta, su ke jagorantar ta. To ya kamata mutane ma idan wasu na da wani tunani na cewar ai jam'iyya kaza ba ruwan fati, kai dai ka so mutum dan Allah kuma ka yi shi daidai da irin yadda kake da yaƙini gare shi. Wannan ya sanya ina fatan ka fahimta.
Na fahimta. To kasancewar a iya cewa ka yi gida biyu raba hankalin guda. A jihar ka ta Katsina kana jam'iyyar APC kamar da ka faɗa, a Kano kuma kana NNPP Kwankwasiyya.
Gaskiya ne.
Akwai wani ɗan ƙalubale ko kuma wani abu da ka ɗan fuskanta kasancewar a iya cewa a matakin ƙasa jam'iyyar ka ta jihar ka ita ce ke jagoranci, kuma a jiha ma APC ce, kuma a wani ɓangaren garin da ba naka ba sai kake wata jam'iyyar daban?
Eh to, ita rayuwa ka san Hausawa sun ce in ka ji wani ba banza ba. So sai dai abun da yawanci wani abu in aka riga ya riga ya wuce, kawai ya wuce. So amma maganar ƙalubale kan, ni kan ina daga cikin mutanen da a cikin harkar waƙa ni ina daga cikin waɗanda zan ce maka a iya sani na ina daga cikin waɗanda suka fi kowa fuskantar ƙalubale, saboda ba irin abin da ban gani ba. Kawai mutuwa ce, saboda ita ko in aka riga aka yi ta an yi an wuce wurin, babu kai. Amma duk irin wani irin ƙalubale, tashin hankali, wani waye waye, babu abin da ni Allah bai gwada man shi ba, kuma Allah ya bani iko cikin yardarsa, cikin amincewarsa na tsallake wayannan abubuwa.
To amma wasu na ganin cewar kamar a nan jihar Kano da ka taho kake tafiyar Kwankwasiyya ƙarƙashin Gwamna Abba Kabir Yusuf, kamar a iya cewa an bar ka a baya, ba a tafiya da kai yadda ya kamata a cikin tsarukan gwamnati, ba a sa da kai. Ya ka kalli wannan, ko yana da alaƙa da kasancewar ba jihar ka bace ba ko yaya?
A'a, waɗanda suke kallon ko an bar ni a baya ko ba a tafiya da ni, wannan su suke wannan kallon, amma ni na sanya nake kuma na sanya ake tafiya. Sai dai ban san meye dalilin ka na faɗar haka ba, ko ban san meye hujjar ka ba na cewar kana kallon kamar ana tafiya an bar ni a baya.
Wai ganin a baya bayan nan, musamman lokacin da aka yi rantsuwa, an ga yadda wani bidiyo yake ta yawo, ga ka nan a jiƙe kamar a jigace, ko wani abu ne ya faru dai wanda tun daga ka dai za mu so mu ji. Wasu sun ce wai dukan ka aka yi, wasu sun ce kuma a'a, wani abu ka shiga na tashin hankali ko wani abu, wanda kuma sai aka ga bayan wannan ba a ji wani abu da aka zo aka yi mana a zo a gani ba, musamman a gwamnatance ko kuma a tsarin tafiyar ta Kwankwasiyya. Wai me ya faru ma tun wancan lokacin?
To ai wannan yana daga cikin fage na ƙalubale. Bai daga cikin abin da kake tambaya cewa ana tafiyar gwamnati babu ne. Wannan in ka kalle shi, ire-iren wannan abubuwan sun faffaru tun kafin a kafa gwamnati na ƙalubale, musamman a ita gwamnatin Kano. In ka kula lokacin da na shigo a Ganduje har kama ni yayi, na yi gidan yari tsawon wata guda. So amma hakan ya nuna cewar ana yi da ni, inda ba a yi da ni, saboda mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai da ya tsaye tsayin daka wajen ganin cewar an ƙwato min 'yanci na, na fito na shaƙi iska na 'yanci. Haka Abba, dan a wannan lokacin ma duk in muka je kotu, wallahi Abba ke bugo waya ce a bani waya dan dai a kwantar man da hankali na. Ina fatan ka gane. So ire-iren waɗannan ƙalubalen, sannan ka yi magana ta abin da ya faru, an ganni ranar rantsuwa, wasu sun ga jini a fuskata da ƙafata kuma makamancin haka. Wannan abu ne shi ma wanda ya wuce, amma tun da ka yi maganar, so wanda bai sani ba, na san da dama wasu sun sani, abu ne wanda ya zamana cewar an yi min wanda ni Ban san da shi ba, kuma ban san da shirin haka ba, tunda na zo ne irin ƙasar ranar rantsuwa, an yi taro, an yi taro yanda ƙasar ranar Arfa, an cika sosai, babu wani wuri inda za ka iya kallon ka ce ga wani wuri inda za ka iya kallon mutum 10 ko 20. Duk inda za ka kalla sama da mutum 100 ne da kaza sun a iya ƙofa fa kaɗai, sai an yi ture-ture. To a wannan ranar na taho da mutum aƙalla mun kai shida. So wani iko na Allah, da na zo wurin gate zan shiga, wani iko na Allah, abin zai baka mamaki ya ɗaure ma kai shine ban sani ba a stadium ne ko me sunanta, stadium wanda aka rantsuwa ta Abba Sani Abacha. So a nan ne da na zo, abin da zai ɗaure ma kai, cikin mu wajen shidda nan da muka zo, amma yanda ka san an shirya wani abu, wannan yanan wannan na rasa inda suka nufa. Cikin ɗan lokaci na ga an kai ni gefe wajen kona kona bakin ƙofa, an ka an kara wani ya fallo ni da ƙafa. Na yi tunanin irin kaman tuntuɓe ne shi, wani ya taho, ina tunanin kamar irin zai taimake ni, ka fahimta? Tunanin da nake kaman taimako na zo yayi, ya sa gwiwa ƙafa ya buge ni ganan wajen kai. A lokacin nan in ban iya misalta maka irin dukan da na sha, irin abun kai. A ƙarshe ma sai da kasance irin wahala da nake ji, wala ba na iya ɗaga maka hannuna wannan, sai da ya kasance na haƙura na mai da kaina ƙasa. Ban san ya aka yi ya aka yi ba, wallahi kawai sai na gani a gefe guda ana ta sa mana ruwa, ana ta irin wawwatsa mana ruwa, ka fahimta? So a nan ne kuma da Allah ya sanya na samu kaina, duk da haka ban haƙura ba, sai na kai kaina cikin fili, don saboda su waɗanda kake kamar su jagororin ma namu ba su san abin da ya faru ba. Kuma an nemi abun nan ɗin shi, na ce a'a, a bar shi gefe guda, saboda ai wannan rana ta yau rana ce wadda komai ka iya faruwa, wani ma na iya rasa ran shi. Duk kamar murna ce, da kuma dama ita murna tana zuwa yawanci irin wannan abun yana zuwa da ƙalubale iri-iri. So mu dama ire-iren mu mun san cewa wannan ba wannan ma rana ba, mu ko da wani lokaci muna cikin ƙalubale, ka fahimta? So lalle lalle haƙiƙa an buge ni, an ji man ciwo a wannan rana, amma abu ne wanda ya riga ya wuce, har ma mun manta da shi. So amma tunda ka yi magana shi, to shi ka je maƙasudin shi. Sannan batun cewar kaga ko ana tafiya gwamnati ko babu mu kusa ko kuma da mu, to ban san, na farko dai ban san me dalilin ko hujja ka na yin wannan tambayar ba.
Wai kasancewar ga al'amura ana ta yi a gwamnatance, an yi muƙamai, sannan kuma ana ba da wasu abubuwa da a iya cewa na ladan gabe ga waɗanda aka yi yaƙi da su. A kwanan nan aka ji an yi rabon kujerun aikin hajji da sauransu a gwamnatin. Ba mu ji ina ta ƙosai ta yi ba.
To wato bari in fara maka da abin da kai magana kamar abin da ya shafi muƙami. Ni na tabbata mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf ya fi ni hangen nesa, ya fi ni ganin abin da ya cancanta, kuma na san waye shi. Duk abin da kaga Abba ya yi a gwamnatin nan nashi, duk abin da kaga ya tsaya ya yi, wallahi ban tunanin Abba ya yi shi da kaya, ya tsaya ya tsara shi ne. Saboda haka ba da muƙami, duk wanda kaga Abba ya ɗauka ya ba, in dai a shahin a ɓangaren mu ne, tunda ai kowane muƙami da ka kula, in ka kula waɗanda Abba ya bayar, ya ba da su a kowane ɓangare ne. So amma idan ka kalli a ɓangaren mu, duk wanda kaga Abba ya ɗauki muƙami ya ba, shi ya san ya fi ni, ni ma na san ya fi ni, ka fahimta? Wajen ba da muƙamai da gwamna ya yi, ni na daga cikin waɗanda ma ni na ba, ni da kaina ina na goyi bayan a ba wane da wane da wane da wane muƙamai na gwamnati, wanda akwai wanda yake tambaya ta, akwai wasu daga cikin, ba zan faɗa ba, gwamnan haka kaman in ka cire gwamnan sai daga cikin manya, amma ba zan ce wane ko wane ba, wanda har suka ringa ƙalubalanta ta, wai kai ƙosai sai dai ka zo ka nuna cewa aiwa wane kaza, aiwa wane kaza, amma kai baka nuna son ka. Sai in nuna masa cewa ai mu kawai 'yan cikin gida ne. Saboda haka batun raba muƙami da gwamna ya yi, mu alhamdulillahi baya daga cikin abubuwan da muke kallon cewa ba a yi da mu, saboda gwamna yana neman mu, yana mana, yana duk wani abin da ya kamata a ce ana yi, gwamna yana mana. Sai dai ita ka san hali na rayuwa, wani abin sai dai baka ce ana yi, misali yanda bai da ni daga gare shi ban da wani ja, ban kuma da wani kilemin dangane da shi. So sai ka zo batun, mu zo batun kujeru na Makka da kai magana a raba kujeru. Duk da haka mu dawo kansu. Shi ma na farko dai mu ɗauka cewa shi zuwa Makka kira ne na Allah.
Duk wanda ka ga ya wanda ka gani ko ya je ko an saka shi, to duka tsari ne na Ubangiji. Ka fahimta?
Na'am.
So batun raba kujeru, kar ka ɗauka cewa ko dan ƙosai ba a yi da shi ko dan bai kai ba. A'a, kawai ni abin da na fahimta a nan wurin, na fahimci cewar kawai Allah ne bai tsara ba. Amma ni na san cewar yanda na ga an bawa ni an bawa ne, ni na san cewa kawai tsari ne na Ubangiji. Allah ne bai tsara cewa da ni ba. Saboda haka ni ban ɗauki wannan wani abu ba, saboda ni na san irin kulawar da nake samu daga mai girma gwamna, kuma na san irin abubuwa na alkhairai waɗanda nake samu ta sanadiyyar hakan. Saboda hakan dan ban samu wannan ba, kai tunda ai ba daga yau an gama ba ne ba, ba daga wannan an gama ba, yanzu aka fara. Saboda haka wannan bai daga cikin abubuwan da nake kallon cewar ana yin gwamnatin nan babu ni a kusa ba ko kuma babu ni ba. To ina fatan an fahimta.
Na'am. A baya bayan nan, musamman lokacin da ake zuwa kotu a wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf da tsagin na jam'iyyar APC, shari'ar ku da a iya cewa aka yi karo na farko kuka sha ƙasa, na biyu ma kuka faɗi, sai a ƙarshe kotun ƙoli Allah ya ikonsa, gashi yanzu kuke mulki. Akwai wani abu da ya ɗaure musamman al'ummar jihar Kano da ma arewacin Najeriya kai a wannan lokaci.
Na'am.
An ga ba iya ga mawaƙa ba, mabiya ma na wannan tsari na Kwankwasiyya, a lokacin da aka faɗa karon farko jikinsa ya sanyi. A karo na biyu ma wasunsu sun fara yin adabo da wannan kujera cewar shi kenan ta tafi, Kwankwasiyya kun bar mulkin Kano. Amma sai aka ji duk wannan ƙalubale da ake ciki, kai wannan lokaci kamar a iya cewa ko a jikinka ne kana ta sako waƙoƙinka ne yadda ranka yake so, kamar ma ku ne dai kuke da wannan kujera, ko kuma dai kamar ma ba wani zuwa kotu ake ko wani tashin hankali ake cewa Kwankwasiyya ba. Wai a wannan lokacin me ya faru ne?
To, tambayar da kai tana da muhimmanci sosai, saboda kafin ka yi mani ita, don tun lokacin da ma ake shari'ar da tun ma kafin a kama a fara ta, akwai waɗanda da dama sun ta ƙalubalanta cewar to sai mu zo mu fara tattare ina mu ina mu san inda muka nufa. Ka fahimta? Tun kafin ma a kai ga ma an fara shari'a. Sannan da aka shari'a ta farko, suna ta nuna mana cewa kaga abin da muke kwatanta muku cewar abin nan ba za ku iya kai labari ba. Aka zo aka zauna karo na farko, aka yi shari'a cewar an anshe mulki an miƙa ma Gawuna. Hakan kuma ni bai karya mani jiki ba, bai sanya duka na ji irin na samu nakasu ba. Hakan bai bani wani tunani na cewar an anshe wannan kujera ba. Aka zo shari'a ta biyu, tun kujera ta farko da aka, tun shari'a ta farko da aka, in ka kula zaka ga na yi waƙoƙi, ba ma waƙa ba, na yi waƙoƙi waɗanda nuna cewar ni ban ma damu ba. Dan akwai waƙar da ma na fara yi a lokacin wacce ban sake ta ba, wadda nake cewa wasan kwaikwayon kotu, wasan kwaikwayon kotu.
Amma kamar waɗanne ne?
Amma ban sake ta ba. So daga nan aka tafi, kafin a je kotu ta appeal kuma na kuma yin wasu waƙoƙi waɗanda suka zamana cewar in ka ɗauka kamar irin suna da yawa gaskiya waƙoƙin, ba wai waƙa ɗaya bace ba.
Amma daga cikin waɗanda suka kunnuwan al'umma
daga nan so sai da muka je appeal court, a lokacin da ake kallon ma kujere ta rabu da mu, don wasu su ma daga cikin waɗanda ba sai ka ce wane wane ba, akwai waɗanda suka ringa nuna mana cewa ƙosai ka ja jikinka da mutanen nan, don wallahi mutanen nan ba za su baka ba. Saboda ganin irin an je appeal court, irin kawai ganin mulkin nan ya riga ya bar mu, an gama wancan, an je wannan, an riga an anshe kujera. Saboda haka amma an ga cewar ina ta yin waƙoƙi, kamar in ka ɗauki bayan an je appeal court ne waƙar ka ɗauko Ganin Hadarin Gawuna, ka ɗauko Abba Ya Cika Gwarzo, ka ɗauko irin Gawuna Ya Kasa Zuwa, waƙoƙi ne waɗanda ake kallon su kamar ina yin su ne a makance.
Wai so nake kafin mu wuce wannan gaba, a cikin waɗannan guda uku da ka lissafa, wacce za ka ɗan tsakura mana wani baiti da ya fi burge ka a ciki?
To, kowace ina son in baka misali kanta. Kamar wannan waƙa ita Ganin Hadarin Gawuna, zan baka misali a kanta, mene dalilin yin ta kuma da hujjar yin ta. Na yi ta ne akan waɗanda suke kallon cewar kawai an karɓe mulki daga hannun Abba. Ni kuma a lokacin ina da ƙwarin gwiwa da tunani da iya hasashen da na yi nan cewar mulki yana hannunmu.
Kuma na yi ta ne kamar ina kwatanta masu waɗanda suke jayayya da lamarin, su ne kallon kamar mulkin ya tafi. Ina kwatanta masu ganin hadarin Gawuna, shi saka ina alo ganin hadarin Gawuna sun yi bari tsaba ta jiƙe, an ci kuɗin dolaye a kota, Abba Kabir gwamna ne sama. Abinda ina kwatanta masu kar su biye wannan abun, saboda Hausawa sun san abin da ake kira da holoko. Hadari ne wanda zai taho ya ta bori, ya ta bori kamar zai irin ruwa, zai ta bori bori, sai mutane da dama sun fara neman abin ganin, sun fara neman fakewa, sun fara neman inda za su tara ruwa, sai ya wuce. Kamar shi ne ake ce ma, ko kuma a ce ganin, kamar a ce ganin hadari, mutane suna ganin shi kawai suka tafi suka fada kwata kwatami. In cire maka waccan Hausa, saboda waccan Hausa bata hau daidai da ganin hadarin Gawuna ba. Mutane suka ga hadari kawai suka tafi, wasu suka fada kwata, wasu suka nemi kashi, yau wasu kawai suka samu kashi suka ta ɓata jikinsu da shi. Ruwa suna jiran ruwa ya zo ya buge su, su yi wankan sai da suke so. To bayan sun gama ɓata jikin nasu kawai sai wannan hadari sai ya haka. To shine makasudin din ganin ita ce waƙa alo ganin hadarin Gawuna. Na san wasu da dama a lokacin ba su fahimci, saboda sai ne waƙar, wasu da dama ba su fahimci mai ganin hadarin Gawuna take nufi
a iya cewa lokacin Gawuna ne ke da nasara.
To lokacin wasu kuma ni a lokacin ai amfanin nuna masa hadarin kenan, ai hadarin ne ke ta haka, yana ta haka, yana ta haka, amma ina kwatanta masa cewa wannan hadarin mu Allah ya riga ya fahimtar da mu, Allah ya sanar da mu cewa wannan hadarin ba ruwa zai ba, wucewa zai yi. Saboda haka ya kamata mutane su fahimci zancen mu inda ya dosa. Amma sai wasu daga cikin mu ma tafiya suka ringa yi ta fayan fage. Akwai wasu manya waɗanda ba sai ka kama suna ba, ko da ke wannan fagen bai kamata in yi wannan maganar ba, mu aje ta gefe guda, sai mu dawo batun waƙa ta Abba Ka Cika Gwarzo. Ita kuma waƙar Abba Ka Cika Gwarzo tana buƙatar a ɗan yi wa mutane sharhi, ko da dama wasu da dama sun san me ake nufi. Ita waƙa Abba Ka Cika Gwarzo waƙa ce wadda na tsaya na duba cewar ya kamata a ce an yi ta, saboda in ka kalla Abba ba wai yana shari'a bane ba da Gawuna, ba wai yana shari'a bane ba da iya Ganduje, a'a, Abba yana shari'a ne da kusan gwamnatin tarayya a wannan lokacin. Kuma kowa ya sanya gwamnatin tarayya take, waye gwamna. Amma ka duba ka ga saɓanin wasu gwamnonin, idan ana shari'a irin wannan, tun ma kafin a zo ga nan za su fara wawura, su fara kaiwa wasu waje suna adana. Amma shi a wannan lokacin Abba sai ya zamana cewa a lokacin yake bijiro da wasu abubuwa na nuna ma jama'a cewar shi fa su suka zaɓe shi, kuma ba su bane ba suke neman su yi mashi wannan abun. Saboda haka meye dalilin da zai hana Abba ya tsaya ya taimaki al'umma? Meye dalilin zai hana ya tsaya ya yi abin da aka zaɓe shi ya yi? Dan ni idan ba zan manta ba, akwai lokacin da Abba yake gaya masa cewar muna fa da sauran lokacin da za mu taimaki al'umma. Yau koda a ce sun karɓe wannan kujerar, yau koda a ce sun raba mu da wannan kujerar, a kafin lokacin da za mu ba su, muna da damar da za mu yi abin da za mu taimaki al'umma. Ba mu zo a banza muka tafi a banza ba, kuma al'umma za su yi alfahari da mu. So waɗannan abubuwan suna da to in ka kula irin yadda ake jan shi a ƙasa, ai haka, ai haka, ai haka, amma Abba bai gaza wajen taimakawa al'umma ba, kuma bai razana ba. Wannan ya sanya maka yi waƙa Abba Ka Cika Gwarzo, komai ake buƙata ka yi. Ina fatan ka fahimta. So
Nan ma kafin ka wuce, wani babban baiti za ka iya rera mana wanda yake nuna wannan gwarzantaka da
To shikenan. To bari ka ji, bari in ɗauka, zan fara anshin, sai in ɗauka maka baitin nan yadda zaka fahimce shi. Da na ce Abba ka cika gwarzo, komai ake buƙata kayi, kana ta aiki gwamna, wasu ko suna ta ihun banza. Cewa nai kaska tana da haushin kifi, Kanawa ba za su barance ba. Ka fahimci Hausar? Akwai wani abu can a baya, akwai wani abu can a baya, shine makasudin da ya sanya nace kaska tana da haushin kifi, Kanawa ba za su barance ba. Nasara daga Allah, na lura ba su san wannan ba. Ka fahimta? Ka gane karatun yadda yake?
Na'am.
Da na ce idan na da na ce kaska tana da haushin kifi, kamar akwai wani tsohon abu wanda na tabbatar da cewa Kanawa ba za su haƙura da shi ba. Sannan sai na ce nasara daga Allah, na lura ba su san wannan ba. Wannan ina magana ne akan waɗanda suka ce kotu. Ka fahimta?
Kana gaya musu cewa
Sai na ce mun an fito an yi zaɓe, mun ci shi ba da kati ɗaya ba. Ka fahimta? Suka ce a yi kotu, wai nasarar su ce ba mu ba. Sai na ce to duk abin da Allah so babu mai hana shi. Idan kana Tantama ko kana ta baba, to ka je ka duba. Kuma da aka tafin, ka ga yanda abin ya kai ga ƙarshen wasan dai. Kowa ya kalli yanda wasan ya kaya. Saboda a lokacin mun nuna dama kamar ne maka bayanin waccan waƙar, sannan ita ma wannan ta ƙara ɗorawa daga nan wurin, tunda kaga na ce kaska tana da haushin kifi, Kanawa ba za su bar rance ba, nasara daga Allah, na lura ba su san wannan ba. Mun fito an yi zaɓe, mun ci shi, ba wai da kati ba, wai da ƙuri'a ɗaya ba. Ka fahimta? Sannan sai na ce suka ce mu yi kotu, wai nasararsu ce ba mu ba. Ka fahimta? Kuma sun sha kaye, wai kaddara ba. Oke, ashe na bar wurin. Kuma sun sha kaye, wai kaddara ba sa karɓa ba, tunda ai kaga na faɗi cewar nasarar daga Allah, na lura ba su san wannan ba. Ni to ko sun sha kayan ne da koko abin ganin, saboda kasan abubuwa ne kan ne sun yi yawa.
Mawaƙa baituka da yawa.
Tunda ni kamar ni da ba rubuta waƙa nake ba, waƙoƙi ne da yawa, kuma dole zo yi ake sai haƙuri. To ina fatan dai za a gafarce ni.
Na'am.
So to ka ji bayani a game da wannan waƙoƙi guda biyu.
To yanzu gashi an kafa gwamnati kuma ana tafiya, iya cewa ana tunkarar shekarar farko. A matsayin ƙosai wanda a iya cewa ba ɗan jihar Kano ba ne kai, mawaƙi ne kai na wannan gwamnati kuma na jam'iyyar NNPP a Kano. Ya kaga kamun ludayin shugabanci ko kuma mulkin Injiniya Abba Kabir Yusuf?
To wallahi alhamdulillah, ni kan dai batun mulki na Abba, alhamdulillah, zan kuma cewa an ƙara cewa alhamdulillah. Batun mulki na Abba, yanayin yanda ya ɗauko tsarin shi, to ni idan Abba zai shekara 30 ya ƙara 30 ya kuma 30, 90 kenan. To ni ina goyon bayansa, saboda tsarin da Abba ya taho da shi tsari ne mai kyau, mai inganci, wanda ba wai dan ni ba nake faɗa, saboda wannan duk mai gani ya gane wa idonsa, kuma duk mai kunne yana ji ma kunnensa. An tabbatar da cewa Abba ya taho da tsare-tsare ingantattu waɗanda suke taimakon al'umma. Don abin da Abba ya zo da shi ba wai iya Kano ba kawai. Abba ya zo da abubuwan da duk Najeriya, musamman Arewa, ake amfana da shi. Akwai abubuwa waɗanda Abba yake yi wanda da shi ake koyi. Abba ya zo da tsari na batun abin da ya shahi tun in ka kula lokacin da aka shiga tsananin nan, Abba ya zo da tsarin da har shugaban ƙasa sai da ya koyi da shi, sai da ya aza kwatance da gwamnatin Kano na cewar duk wani mai abu abinci ko wani abu makamancin haka ya je ya kulle, to a je a karɓe shi. Ka fahimta? Wannan kaɗan daga cikin misalin da na baka na cewar gwamnatin da Abba ke tafiyar da ita ba wai iya Kano ka ita ke amfana ba, duk Najeriya gwamnatin mulkin da Abba ke yi ana amfana da shi. So ire-iren waɗannan abubuwan waɗanda Abba shi ne ya zo a tsarin shi, a gwamnatin shi aka suka zo, ire-iren waɗannan abubuwan wanda ana ƙaruwa da su a Najeriya suna da yawa, wanda a nan Kano ne gwamnatin Kano take yin su, amma duka Najeriya ake ƙaruwa da shi. So kaga mu a batun kamun lude na mulkin Abba, to sai dai abubuwan da ba a rasa ba, tunda ba za ka iya cewa 100%, amma shi Abba, ni Abba inda yake tafi da mulkin shi, ni a waje na 100% ne. Kawai yan gyare-gyare ne waɗanda ba a taka kara a karya ba, wasu ne waɗannan abubuwa waɗanda idan shi ma ya ankare game da wasu abubuwan, to na san zai yi ƙoƙari ya gyara, tunda tafiya yake yi, shi da kanshi yake cewa idan an ga wani abu wanda ba haka ba, da Allah zo a gaya mar.
Kamar a wani ɓangare in aka ce ka ba Injiniya Abba Kabir shawara domin tafiyar tafi kyau sama da yadda ake yanzu, za ka iya ba shawara kai?
A ni shawarar da zan iya bashi kowane ɓangare ne, amma bai wuce cewar ya ƙara ƙarfafawa na jikinsa gwiwa, su zamana cewa suna tafiyar da ayyukansu cikin tsari, bisa amana da kwanciyar hankali da taimaka mashi daidai da yadda ya kamata, musamman waɗanda suke tare da shi, na kusa da shi, na jikinsa, saboda su ne suke da damar da za su iya taimaka mara taimakon ya je inda ake so, kuma su ne za su iya ɓata mashi ɓatawar ta tafi inda ba a tunani. Saboda haka ni bai wuce in ce ya ƙara ƙara masa ƙarfin gwiwa, su ƙara samun dama. Su ma kuma ina ƙara ba su shawara su zama na cewa mutane ne masu amana, masu biyayya, duk da bakin gwargwado ba mu rena ba, suna yi yadda ya kamata, alhamdulillah. Amma dai muna son ya ƙara ƙarfafa masu gwiwa, su zamana cewar duk abin da aka ce ɗin to a ta haka ɗin, kuma duk abin da suka ga bai kamata ba, ba sai sun bari ma ya kawo gare shi ba, su yi ƙoƙari su tare abin ko kuma su magance shi. Saboda haka in kuma sun ga wani shi ma Wani abin da ya shafi zai taimake shi ne. To kafin ma ya ankara, su yi ƙoƙari su yi abin zai taimake shi. So ni ina ganin bai wuce irin waɗannan shawarorin waɗanda zan iya badawa, saboda ban iya ce maka ga wani ɓangare kaza ne. A'a, shi gyara in aka tashi ta ko ina, in dai akwai matsalar, in dai akwai matsala a matsayin shi na gwamna, to kamata a ce ko ina ya kamar yadda yake masu, saboda shi Abba in ya tashi ba wani babba ba yaro, ba kuma ɗana babu jika na ko ɗan uwana. Abba yana gaya ma kowa gaskiya, yana kwatanta ma kowa gaskiya, yana nuna maka cewa ka tayi ka yi abinka tsakani da Allah, domin abin nan da muke yi a nan duniya, to ba fa iya a nan duniya zai taimake mu ba, mu shugabanni ne. Shi shugaba duk abin da ya aiwata a duniya, Abba na nuna wa mutane cewar duk abin da muka mu sani cewa gobe ranar kiyama abin nan shi za a tambaye mu. Saboda haka yana ƙoƙarin sassaita masu tunaninsu da zukatansu su fahimci cewa ba fa mulki ne muka zo don mu ji daɗi ba. Wannan mulkin da muka zo, mun zo ne don mu taimaki kanmu, mu taimaki al'umma, don ranar gobe kiyama mu ma Allah ya taimake mu, mu ji daɗi, kuma su ma al'umman da muka zama cewa mun mulka su ma su ji daɗi. To ina fatan an fahimta.
Na'am. To daga ƙarshe, menene saƙonka musamman ga al'ummar jihar Kano da ma arewacin Najeriya baki ɗaya?
To, alhamdulillah, saƙona ga al'ummar jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya, musamman Arewa. So ina so mu zamana cewa dai mutane ne masu haƙuri, masu biyayya, masu bin doka da oda, kuma sannan mu zamana cewa mutane ne masu amana, masu gaskiya. Sannan kuma ina da shawara abin da ya shafi kamar yadda duk da mun riga mun yi ta ga shi mai girma jagora Injiniya Abba Kabir Yusuf, irin abubuwan da yake na alkhairi, kada wani ya zo ko wasu su zo su hure mai kunne. Abin da yake yi na alheri kada ya dakata, ya ci gaba da yin shi kamar yadda ya ɗauko gininsa, to ya ci gaba da yi har sai inda man ya ƙare. Bari ma ban fatan ma man ya ƙare.